والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccin wanda ya nuna mana wannan yammaci na ranar Juma'a mai albarka, 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 22 ga watan shekara ta 2024 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma tare da alaramma Malam Yushau Muhammadu Tani Kwaran Ganuwa a masallacin Juma'a na Salahuddin Al-Ayubi, wanda yake cikin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan al-Banna a nan tsohuwar Kara, Gusau, jihar Zamfara. Muna cikin Suratul Rum insha Allah, kuma yau za mu tashi a aya ta 8, wadda Allah madaukakin sarki ke cewa: awalam yatafakkaru fi anfusihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى، وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Na'am, alhamdulillah. Kafin mu ci gaba, wato yana zai amfani da wannan dama in ƙara jawo hankalin ‘yan uwa musulmi game da yanayin da ‘yan uwanmu suke ciki a Gaza, Palestine, inda ake gwamza yaƙi. Mun sani cewa yanzu ana cikin lokacin watan azumi, kuma Yahudawa sun hana a shiga da abinci ta ƙasa zuwa ga dukkan musulmi da suke cikin Gaza, wajen mutum miliyan 2.5, dukansu musulmi wanda suke azumi, suke tashi da azumi su kuma wato yi buɗe baki, amma fa su da yawa ba abin sahur ɗin, ba kuma abin buɗe bakin. Kamar yadda muka sani, yanzu haka tsoffi da ƙananan yara suna ta mutuwa saboda rashin isasshen abinci da abin sha, bayan waɗanda suke mutuwa saboda bama-bamai. Ƙasashen duniya wasu suna ta ƙoƙarin shigar da abinci ta hanyoyi daban-daban. Kamar misali, akwai ƙasashen da suke jefa abinci ta jiragen ƙasa, jiragen sama, sai su je su jejjefa abinci, mutane su ɗauka. To amma kuma sojojin Isra'ila suna amfani da wannan dama, duk sanda aka jefa abinci, idan mutane suka taru suka je ɗauka, sai su buɗe masu wuta su kakkashe su. Akwai kuma yanzu ƙasashen da suke ƙoƙarin shiga da abinci ta hanyar jirgin ruwa. To amma dai duka wannan bai iya shigar da abincin wadatacce ga waɗannan bayan Allah wanda za su yi sahur su buɗe baki kamar yadda sauran musulmin duniya suke yi. To kaga hanya kawai wadda ta fi dacewa shine wadda za a iya shigar da abinci isasshe shine ta ƙasa, ta ƙofofin ƙasa, wanda shine kuma sojojin Yahuda suka zagaye ƙasa gaba ɗaya, suka rurrufe kowace hanya, suka hana a shiga da shi. To amma duk da haka nan akwai hanyoyin da ake iya bi a shigar musu da abinci, a shigar musu da taimako. Hanyoyi ne wanda su mutum da ƙasarsu kaga yadda duk zai abu ne ya sani. To saboda haka muna kira ga 'yan uwa musulmi a taimaka masu.
Ta yadda zai zama cewa a ba da taimako ga waɗanda suke iya kai masu taimakon nan, ya zama an kai shi gare su kai tsaye. Akwai account number a nan ta Jaiz Bank wadda muka karanta ɗazu a lokacin sallar Juma'a. To za mu ƙara karanta ta ko yanzu, kuma wato za a rubuta ta a kafa a nan masallaci, duk wanda yake so zai zo ya diba. In taro gare ka, ka taimaka da taron. In sisi gare ka, ka taimaka da sisinka. In sule gare ka, ka taimaka da sulen. Kaɗan ba ta yi kaɗan ba, mai yawa bai yawa ba. Ba sai ka kawo kuɗi a nan masallaci an tara. Wannan account number ɗin kai tsaye tana zuwa ne ga wakilan da suke iya kai wannan taimako a Gaza kai tsaye. Ina so mu fahimci cewa duk da yake mutane da sun ba da taimakon su ta wasu hanyoyi, amma so da yawa taimakon da aka bayar yana bi ne ta hannun embassin Palestine wanda yake Abuja. To kaga shi wannan taimakon idan aka ba da shi zai je ne zuwa ga gwamnatin Palestine wadda take a West Bank. To ita ma ba za ta iya shigar da wannan taimako a Gaza ba, saboda ita ma hanyar da za ta bi ta shigar da taimakon a Gaza daɗe take. Don haka kaga duk taimakon da muka bayar ta hanyar embassy Palestine, mafi yawan shi bai kaiwa Gaza. Amma wannan account number ɗin, wanda duk ya tura taronsa da shi sisin shi, insha Allah wato akwai hanyoyin da za a bi su sadu da musulmin Gaza a iya samun masu abin da sun ka yi sahur da buɗe baki a cikin wannan wata mai alfarma. Wannan account a Jaiz Bank yake, sunan shi Aqsa Concept, Aqsa wato Masjidul Aqsa kenan, Aqsa Concept, 000 51 251 08, 000 51 251 08, 000 51 251 08, Jaiz Bank, Aqsa Concept. Wanda duk yake da niyya taimakawa ta kai tsaye ga 'yan uwan da suke cikin yunwa da ƙishirwa, kuma suke azumi duk da haka nan, kuma suke fuskantar ruwan bama bamai kullum, ya zama kai ma ka taimaka da taronka da sisinka, ka yi transfer ɗin ko kaka ne zuwa ga wannan account ɗin, insha Allah zai kai ga mutanen Gaza, kuma za ka taimaki masu jihadi fi sabilillah. Allah ya bada iko. Sannan akwai takardar da aka aiko jiya wadda aka ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. A madadin shugabannin 'yan kasuwa mazauna sabuwar kasuwar Gusau a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bashiru Mai Manja, muna roƙon malam ya yi mana addu'a, musamman bayan Allah nan da ibtila'in gobara ya shafa a cikin wannan kasuwa, don suna cikin mawuyacin hali. Allah maɗaukakin sarki ka yalwata masu, Allah ka kawo masu sabon arziki, Allah maɗaukakin sarki ka ainihin ƙara masu buɗi, Allah ka warware masu wannan matsala, Allah ka sa ka fara ne, Allah maɗaukakin sarki ka maye masu da abin da ya fi alkhairi. Rahmatuka arhamar rahimin ya rabbal alamin." Na'am. To anan Allah madaukakin sarki ya ce, awalam yatafakkaru fi anfusihim, ashe mutane ba za su yi tunani ba game da halittar kansu. Ma khalaqa Allahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Su gane cewa Allah bai halicci sammai da ƙasai ba da abin da yake tsakanin su face sai da gaskiya, wa ajalin musamma, da kuma ajali sananne. Wa inna kathiran minan nas, kuma haƙiƙa mafi yawan mutane, bi liqa'i rabbihim lakafirun, wato masu kafircewa ne da gamuwa da ubangijinsu. Wato ana Allah madaukakin sarki ya ce ashe mutane ba za su yi tunani ba game da halittar kansu, su gane cewa ashe Allah madaukakin sarki bai halicci sammai da ƙasai ba da abin da yake tsakaninsu sai da gaskiya. Ma'anar gaskiya shine manufa, sai da manufa, wato da manufa ne Allah ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, kuma ya halicce su da ajali sananne. To amma mafi yawan mutane sun kafirce ma haɗuwa da ubangijinsu. Wato wannan haɗuwa da Ubangiji ɗin ita ce manufar da Allah yake nufi.
Cewa Allah ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu da manufar wato su gudanar da wata rayuwa ta wani lokaci su koma gare shi. Shi yasa sai ya sa musu ajali sananne, wanda in wannan ajali ya zo to za su koma zuwa gare shi. To amma mutane da yawa sun kafirce ma aƙidar cewa in an ka mutu za a koma ga Allah, ko kuma wato halitta gaba ɗayanta tana da manufa kuma tana da ajali sananne, wanda bayan wannan ajali to za a koma ga Allah. Wannan kenan. A Tabari ya ce, awalam yatafakkar ha'ula'i al-mukaththibuna bil ba'th ya Muhammad min qaumika? Ashe waɗannan masu ƙaryata ranar tashin kiyama daga cikin mutanenka, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba za su yi tunani ba fi khalqillahi iyyahum, a cikin halittar su su kansu da Allah ya yi, wa annahu khalaqahum, cewa Allah madaukakin sarki ya halicce su, wa lam yakunu shay'a, ba su kasance komai ba, thumma sarafahum, sannan Allah ya jujjuya su a hawalan wa tarati, wato halaye daban-daban da kuma wato zamunna daban-daban, hatta saru rijala, har suka waye gari suka zama manyan mutane. To ba za su yi tunani ba, fa ya'lamu, su gano cewa annal ladhi fa'ala zalika, wanda ya aikata haka, qadirun ala an yu'idahum, mai iko ne ya sake dawo da su da rai, ba'da fina'ihim, bayan mutuwarsu, khalqan jadida, ya fito da su sabuwar halitta, thumma yujazil muhsina minhum, sannan ya sakanta ma masu kyautata aiki daga cikinsu, bi ihsanihi, da kyautatawa shi, wal musi'a, ya kuma sakanta ma masu wato aiki mara kyau, bi isa'atihi, da munana aikin shi. La yazlimu ahadan minhum, baya zalunta ko ɗaya daga cikin su. Fa yu'aqibahu bi jurmi ghairihi, ya ainihin wato sakanta mashi da aikin wani shi. Allah bai sakanta maka da aikin wani, a'a, abin da kai shine Allah zai maka, wato kuma da abin da ka aikata shi Allah zai kama ka da shi. Na'am. Wala yuharrimu ahadan minhum jaza'ahu, kuma Allah baya haramta ma kowa daga cikin su sakamakon jaza'a amalihi, sakamakon aikin shi, da annahu al-adalu, saboda Allah shine adalci, wato ai Allah shine mai adalci, shine adalcin da kanshi, allazi la yajuru, wanda bai taɓa yin zalunci. To wannan kenan shine fassarar at-Tabari. Wato ainihin Ibnu Kathir ya ce, yani abin da aya take nufi, wato annazar, yin nazari, wata dabiru, da yin tunani, wata amulu, da yin tunani dai har wala yau, la khalqillahi, wato zuwa ga halittar da Allah ya yi ma al'ashiya, abubuwa daban-daban, min al'alami, wato ulwa, wato a cikin duniya ta sama, wasufula, da duniya ta ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su biyu ne, min al-makhluqati, na halittu iri daban-daban, al-mutanawwi'ati, waɗanda suke da bambanci iri daban-daban, wal ajnasi da al-mukhtalifati, da kuma wato jinsoshi masu saba ma juna. Wato ma'ana Allah yana kira zuwa ga tunani da nazari da ainihin wato ta'ammuli a cikin halittun Allah. Aljazairi ya ce, ma zala siyaqu alkarim fi da'awatil munkirina lil ba'thi al-akhir, wato har yanzu dai siyaƙin magana yana ci gaba ne da kiran masu inkarin sake tashi a ranar lahira, ilal imani bihi, su yi imani da haka ne, min tariqi dhikr al-adillati al-aqliyya, wato ta hanyar ambaton wato dalilai na hankali, allati tahmilu al-ayatul qur'aniyya, wanda ayoyin Qur'ani suke ɗauke da su. Wato a nan Aljazairi ya gaya mana cewa Allah yana kira ga mutane da hujjoji na hankali, al'aqaliya. To daidai nan wato za mu diba duk abin da malamai suka ce, akwai abubuwan da ya kamata mu yi sharhin su. A tafakkuri da Allah madaukakin sarki ce ayi, wato duka duniya baki ɗaya hanyoyin samun ilimi, wato hanyoyin da malamai suke shimfiɗa ilimi guda huɗu ne ko biyar. Na farko shine al'adu da ɗabi, al'adu, hanya al'adu, wato ita ce hanya ta farko ta shimfiɗa ilimi, shine mutane su ce mun isko uwaye suna yi, kaza inna wajadna aba'ana kadhalika yaf'alu, haka muka sami iyayenmu suna aikatawa. To kaga shine tushen ilimi na farko, shine ka isko iyayenka abinda suke aikatawa, abinda suke faɗi, abinda wato suka yi imani da shi, aƙidansu. Kaga misali ilimi na farko wanda mutum zai koya shine magana, ko ba haka ba? Magana ita ce za ka fara koyo in ka tashi. Yawa ita ce ilimin farko da za ka fara koyo, magana. To ai magana kaga za ka koye ta ne yadda ka isko uwayenka suna yi. In ka isko iyayenka Hausawa suna yi maka magana da Hausa, sai ka koyi Hausa. In ka isko iyayenka Fulani, sai ka koyi Fulatanci. In ka isko iyayenka Larabawa, sai ka koyi Larabci. Duk da yana yiwuwa ka isko iyayenka Hausawa, amma sai ya zama ba su yi maka magana da Hausa, sai dai su yi ma magana ko da Turanci ko da Larabci. To yaren da suke maka magana da shi sai ka tashi da shi, da kuma jama'ar da take zagaye da kai. Misali yanzu ko da ka isko iyayenka Hausawa, amma kun tashi ƙasar Yarbawa, to za ka koyi Hausa daga iyayenka, ka koyi Yarbanci daga mutanen da an zagaye da kai, sai zama ka iya Hausa, ka iya Yarbanci lokaci guda. To kaga yare ana koyon shi ne a al'adance, a al'adance ake koyon yare. Don haka tushen ilimi na farko al'ada ce. Kaga in ka tashi, al'ada ita za ta koya maka wanta ce innak, wane ne babanka, wane wanka ne, wance ƙaunarka ce, wane kawunka ne, wance gwaggonka ce. Duk zumunta baki ɗaya ko wace iri a al'adance ne kake koyon ta. Wannan duk ilimin al'ada ne. Haka ilimin al'ada ne ka tashi ka fara kishin ƙabila, ka ji cewa ai mu ne ƴan ƙabila kaza, mu ne manya, su ko ƴan ƙabila kaza wawaye ne, ba su ma da hankali, bayan mu ne ma da sauransu. Kaga ai duk wannan ilimin al'ada ne. Jiji da al'ajiji da ƙabila, kishin ƙabila, kishin ƙasa, kishin shugaba, duka kaga a duk ilimin al'ada ne. Haka mafi yawan halayenka da ɗabi'unka da za ka tashi kana yaro ka koye su, duk a al'adance za ka koye su. Abu kaza mai kyau ne, abu kaza mara kyau ne, abu kaza ya dace, abu kaza bai dace ba. Shi ake ce ma ƙiyam, da Larabci ana ce masa ƙiyam, da Turanci suna cewa value system, morality misali. To duka kaga za ka koya ne, wato abin da ka tashi ka iske manya suna cewa mai kyau ne, sai kai ma ka ce mai kyau ne. Abin da ka tashi ka iske manya suna cewa bai da kyau, kai ma sai ka ce bai da kyau. Kaga yadda za ka sa tufafin kwalliya, kaga al'adance kake koyan kwalliya ko? Yanzu wato akwai wanda yake ko ka bashi babbar riga kyauta, to yanzu sai da ka bashi ita zai dan sa ta a ɗauki hoto, amma zai cire ta ya aje, bai san abin da zai da ita ba. Ko ka bashi kube hula kyauta, to zai sa ya ɗauki hoto, amma zai je aje ta, bai sai da zai da ita ba, saboda shi ba kawar shi bace. Don haka nau'o'in tufafi da mutane suke za su ga sun yi kawa, sun ci ado, duk wannan ilimin al'ada. To wato haka wasu aƙidu, kamar misali yadda da cewa akwai ɗan tsatsumbi yana sauka a iccen kuka da tsamiya, ɗan tsatsin bai gajere ko mai sauka akan iccen kuka da tsamiya da sauransu, da Wato imani da su, ko imani da fatalwa da doguwa, da kuma imani da danko na gida da sauransu, duk kaga ilimin al'ada. Wato a taƙaice kenan, al'ada tana cikin hanyoyin da mutum yake samun ilimi. To hanya ta biyu ta samun ilimi ita ce ake ce ma falsafa. Hanya falsafa ke. Wannan hanya ita ce tunani, fikira, tunani kenan. Shine kawai mutum ya zauna ya ta zunzurutun tunani game da, yana ta'ammuli, yana tadabburi game da duk halittun da suke zagaye da shi. To sai ya ƙoƙarin ba da amsoshin rayuwa. Akwai abin da ake kira amsoshin rayuwa. Wato kusan kowane ilimi yana ƙoƙarin ba da amsoshi, yana ƙoƙarin ba da amsa ne ga tambayoyin rayuwa. Menene tambayoyin rayuwa? Tambayoyin rayuwa shine: ni wane ne? Me ya kawo ni duniyar ga? Ina na fito? Ita ma duniyar ya take? Menene manufar rayuwata a bisa ga duniyar nan? Sannan in na mutu, menene bayan mutuwa? Akwai wani abu da zan isko bayan mutuwa? Waɗannan su ne tambayoyin rayuwa. Kuma duk ilimi gaba ɗaya ta kowane ɓangare aka same shi, to yana ƙoƙarin baka amsa ne game da tambayoyin rayuwa. Don haka amsoshin tambayoyin rayuwa shine ilimi. To ita falsafa ita ce ƙoƙarin ba da amsoshin tambayoyin rayuwa ta hanyar tunani kawai, zunzurutu tunani. Don haka irin waɗannan masu tunani ana ce masu masu hikima. Masu hikima ana ce, shi ne abin da ake ce masu masu hikima. To su za su zauna su yi ta tunani, to sai tunanin su ya nuna masu cewa ai ga amsoshi. Misali, kawai in mutum ya gama tunani ne sai ya ce ai duniya ga yadda ta samu. Bai fada hujja komi, kawai tunani ne ya zauna ya ta yi, sai ce ai duniyar ga yadda an kai ta zo. Sannan kuma ya ce ga manufar duniya, in ma har ya yarda tana da manufa, ko kuma ya ce ai duniyar ma ba ta da wata manufa. Sannan kuma sai ya ce ai ga matsayin mutum a cikin duniya, ya ce ga inda mutum ya fito, sannan ya ce ga manufar rayuwarka a duniya, ga kuma dangantakarka da duk sauran halittu, sannan in kuma kan mutu ga abin da zai faru bayan mutuwa. Duk sai wannan mutumin mai hikima mai tunani sai ya zauna sai ya ba da amsa, kamar mutane irin su Socrates. Kaga Socrates wato shine yana daga cikin manya-manyan malamai masu hikima waɗanda sun ka riƙa ba da amsoshin tambayoyin duniya. Mutumin Greece ne, amma ya yi suna a cikin malaman falsafa. Wato wannan zaunawa a ta tunani a ba da amsa da tunani kawai da hikima shine falsafa. Babu wata hujja, shi malamin falsafa bai da hujja ko kawai tunanin shi ne ta nuna mai ga yadda abu yake, shi kenan. To wannan kenan. Kaman akwai almajiran Socrates kamar irin Plato, wanda suke cewa da Larabci Aflatun, Plato. Kama akwai Aristotle, wanda suke cewa Aristos da Larabci. To akwai su da yawa wanda suke haka, sun yi suna har aka zo ga masu falsafar musulmi, cikin malaman musulunci aka samu irin masu falsafa irin wannan. To wannan ita ce fikira. To sai mataki na uku na samun ilimi, shi ake cewa kimiyya. Kimiyya kenan, saɓanin falsafa. Kimiyya shi kuma da Larabci ana ce mashi annazar, wato nazari kenan. To shi ilimin kimiyya inda ya sha bamban da ilimin falsafa shine, kun san na ce muku shi falsafa zunzurutun tunani ne kawai, amma ita kimiyya wato aune-aune ce da bincike-bincike da gwaje-gwaje Don haka sai an auna, sai an bincika, sai an nemi bayani, sai an gwaje-gwaje. To sai kuma a yi amfani da tunani a wajen fahimtar duk waɗannan abubuwa da aka auna, da waɗanda aka gwada, da waɗanda aka bincika, aka samo labarai game da su. Duk sai a haɗa, sai a fitar da natija, sai a fitar da ilimi, sai a ce wato to ta haka ɗin kuma to sai a iya ƙoƙarin amsa tambayoyin rayuwa. Ta haka sai a ce to a kimiyyance ga inda duniya ta hito, ga asalin duniya. Sannan a kimiyyance ga asalin mutum. Sannan a kimiyyance ga dangantakar mutum da duniya. Sannan a kimiyyance ga manufar zaman halittar mutum a bayan ƙasa. Sannan a kimiyyance ga wato in an mutu ga abin da zai faru bayan mutuwa. To sai zama wannan amsa kenan a kimiyyance aka ba da ita. To da ilimin falsafa da ilimin kimiyya, in ka haɗa su su biyu, to su ne da Larabci ake ce ma ilimin aƙaliyya, wato ilimin hankali kenan. Shine ilimin hankali, wato rational thinking da Turanci kenan. Wato da falsafa da kimiyya duka sun tafi ne akan ilimin aƙaliyya. Wato amma bambancin su kawai shine maganar bincike da kafa hujja, shine bambancin su. Amma duka ilimi ne na hankali da tunani, wato duka ilimi ne da ya dogara ga hankalin ɗan adam da tunanin ɗan adam. Shi wato a matsayin cewa ɗan adam na iya ba kanshi amsa ta tambayoyin rayuwa. To wannan kenan. To sai hanya ta huɗu ta samun ilimi, ita ce hanyar wahayi. Ita ce hanyar wahayi. Wahayi shine mutum ya yarda cewa hankali ne bai iya sanin amsoshin tambayoyin rayuwa. Hankalinka bai isa ya iya tabbatar maka ina duniya ta hito ba, kai ma ina ka hito, menene dangantaka ka da duniya, menene manufar rayuwarka, kuma ina za ka bayan mutuwa. Hankalinka da tunaninka da bincikenka da gwaje-gwajenka duk bai iya baka wannan amsa. Amma ina za ka samu amsar? Za ka same ta ne idan shi wanda ya yi duniya kuma ya yi ka kai, kuma shi ne ya baka rayuwa a bayan ƙasa, kuma shi ne wanda zai kashe kan, to in shi ya baka amsar da kanshi, to sai ka san amsa. To shi ne wahayi. Wato kenan sai zama cewa shi ilimi, shi wahayi bai da dangantaka ko ta iri da tunanin, sai dai Allah ne ya aiko manzanni ya ba su amsoshin duk waɗannan tambayoyi, kai kuma sai su gaya maka. In ya so sai ya zama cewa yanzu ka samu wannan ilimin ta hanyar wahayi. To su malaman falsafa da malaman kimiyya na ɓangaren ƙasashen Turawa ba su yarda da ilimin wahayi ba, amma ilimin falsafa da ilimin kimiyya ya shigo cikin musulmi, kuma malaman musulunci sun yi ƙoƙarin haɗa hancin ilimin wahayi da ilimin wato kimiyya da falsafa. Shi kuma ilimin al'ada an karɓi abin da ya daidai da addini cikin shi, da wanda bai daidai da addini ba kuma an kore shi. To wannan kenan. To anan ayoyin nan guda biyu, da aya ta 8 da aya ta 9, wato suna magana ne akan matakan neman ilimi guda biyu. Su ne falsafa, shine ilimin tunani, da kuma kimiyya, shine ilimin nazari. A aya ta 8 anan sai Allah madaukakin sarki ce awalam yatafakkaru, ba za su yi tunani ba, ashe ba za su yi tunani ba. To kaga yanzu ana magana ne akan tsurar tunani, shine falsafa kenan. Amma a aya ta 9 sai aka ce awalam yanzuru, ba za su yi nazari ba. To kaga wannan bincike ake nufi da wato saka ido. Saka ido, ka san daga cikin matakan kimiyya shine a saka ido, wato ma'ana ka aje abu gaban ka yi watanni kana kallo ne, kullum kana rubuta, ka ce yau da safe ya samu canji kaza, an jima da maraice ya samu canji kaza.
Gobe da safe ya samu canji kaza, da marice ya samu canji kaza. Kaga observation ke yawa. To kaga awalam yanzuru shine aya ta 9 ta tashi da shi. To shine a nan wato Malam Aljazair sai ce mana Allah ya yi amfani da dalilan aƙaliya, dalilan hankali a wajen kiran mutane su yadda da ranar lahira. Amma fa shi Qur'ani wahayi ne. Kaga yanzu kenan wannan aya ta haɗa ilimi guda biyu tare, ilimin wahayi da ilimin hankali. To abin da kenan shine, so kaga an daɗe malamai suna gardama, malaman musulunci suna gardama tsakaninsu da juna. Wasu malamai su ce dole ne a yi amfani da ilimin aƙaliya a wurin tabbatar da tauhidi. Yanzu ita wannan aya da muke karatu tauhidi take tabbatarwa, ɓangaren tauhidi wanda ya shafi aƙidar ranar lahira da aƙidar sake tayar da mutane bayan mutuwa, shine abin da aya take ƙoƙarin tabbatarwa. To ana iya tabbatar da tauhidi da ilimin hankali? Shine malamai suka ta rikici ko? Wasu malamai suka ce dole ne sai mun yi amfani da ilimin hankali sannan mu iya tabbatar da tauhidi. Don haka in an ka ce alwujudu sifa Allah ce, to in ka ce menene dalilin samuwar Allah, to shi malamin da ya tsayi tsayin daka ya ce dole sai an yi amfani da ilimin hankali sannan a iya tabbatar da tauhidi. To in ka ce mi a hujjarka na Allah samamme ne, sai ya ce hujjata ita ce samuwar duk waɗannan halittun, saboda duk waɗannan halittu gaba ɗaya ba wanda ya kanshi, ba ka kuma iya tabbatar da cewa su sun kai kansu. To kaga kenan wannan ya nuna dole akwai wanda ya yi su, wannan ya nuna Allah samamme ne. To kaga ya baka hujja hankali. Shi kuma malamin da ya ce ai kwata-kwata ba za a yi amfani da ilimin hankali ba, sai dai a yi amfani da ilimin wahayi wurin tabbatar da Allah samamme ne. In ka ce menene hujjarka ta akwai Allah, sai ya ce hujjata shine Allah ya ce cikin Qur'ani huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Kaga sai kawo ma ayar Qur'ani, shi ba zai kawo maka magana hankali ba, sai kawo ma aya. To sai an ka ta rikici, an ka ta kai ruwa rana. To amma magana shine, shin dole ne sai an yi wannan rikici? Waɗannan abubuwa ba su haɗuwa? Suna haɗuwa. Saboda ni, saboda in kai malamin da kace ba za a yi amfani da ilimin hankali ba a tabbatar da tauhidi, to gashi Allah ya amfani da shi shi kanshi. Yanzu a wannan aya Allah ya amfani da hankali. Da Allah ya tashi ce ma kafiran Makka, ya tashi kafa musu hujjar cewa lalle ranar lahira za ta zo. Ai kaga ayar Qur'ani sai karanta masa, amma ayar Qur'ani me ta kira su zuwa gare shi? Ku yi tunani mana a cikin halittar kanku ku yi tunani. Kaga kenan me ma'anar tunani? Ku yi amfani da hankali. Don haka jama'a, shi yasa malamai daga ƙarshe suka ce, malamai masu tahiya a wasaɗiyance, waɗanda suke bisa manhajin wasaɗiyya, suka ce ilimin hankali in daidai yake, in dai bai da matsala cikin shi, bai saba ma shari'a. Ilimin shari'a in daidai yake, bai saba ma ilimin hankali. Amma in kaga an ci karo tsakanin ilimin hankali da ilimin shari'a, to ko dai ilimin hankalin ba daidai yake ba, ko kuma ilimin shari'an nan ijtihadin wani malami ne wanda bai gama fahimta abu ba sai ya faɗi, to sai an ka samu matsala. To kaga kenan, wato a taƙaice jama'a, muna amfani da ilimin hankali. Allah ya ba mu dama mu amfani da ilimin hankali mu tabbatar da tauhidi. Gashi cikin Qur'ani Allah ya ce awalam ya tafakkaru. In yanzu zaka kira ba ma guje, in kana so ka kira ba ma guje zuwa ga musulunci, in ka ce mashi ba ma guje ka musulunta, Saboda ina jin tsoron kada ka je lahira ka shiga wuta. Sai ce, to kai musulmi, mi an ma lahira balle wuta? An ni ban san wata lahira ba balle wuta. To in kana so ka ce mashi a'a, ba ma guje akwai lahira, to shikenan sai ka ce mashi, in ya ce maka to don me kace akwai lahira, sai ka ce don Allah ya ce cikin Qur'ani. Sai ka kawo mai aya, wa inna sa'ata atiyatun la raiba fiha. Sai ba ma guje ce maka to ni ban yadda da wannan Qur'ani. To ya za a yi yanzu? Ya za a yi? Ta wata hanya za ka bi ka musulantar da shi? Sai ka koma ga hankali, sai ka ce a'a, diba, kaga yanzu ka diba sama, ka diba ƙasa, ka diba yanzu duk kana ganin su sun kai kansu. Ya ce to yana dai da wahala a ce su sun kai kansu. Sai ka ida inga za su ka ce bai ma yiwuwa, akwai wanda ya yi su. To in kun ka kai matsayin yadda akwai wanda ya yi su, sai ka ce to shi wanda ya yi sun nan shi ne kuma ya faɗi cewa zai rosa su gaba ɗaya zuwa wata rana, kuma zai sake tayar da su. Tun da ya iya yin su tun farko, to in ya ce zai rosa abi ne, kana cewa bai yi? Sai ce a ban cewa. Sai ka ce to kuma in ya ce zai tada abi ne, kana cewa bai tayarwa? To duk ni kai amfani da shi yanzu hankali. To saboda haka ana amfani da ilimin hankali kuma ana amfani da ilimin kimiyya, duk ana amfani da su gaba ɗaya a tabbatar da tauhidi. Amma kai musulmi, jigonka shine wahayi, shi jigonka. Kuma tsakanin musulmi da musulmi to babu hujja in banda nas. Inda musulmi zan yi magana, to in dai da musulmi zan yi magana, to dole ne zan kawo mashi Qur'ani ko in kawo mashi hadisi. Amma kaga in ina magana da wanda ba musulmi ba, a'a. Sannan ko shi musulmin ina iya amfani da ilimin hankali in ƙara mai imani, sai imanin shekaru kaga. To saboda haka wannan ya kamata mu fahimci waɗannan matakai na ilimi. To abun a nan, wato daga cikin bayanan da bari mu kammala abin da Aljazairi ya ce a nan, Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da hujjoji na ilimin hankali allati tahmilu hal ayat alqur'aniyya, waɗanda ayoyin Qur'ani suke ɗauke da su. Mu gane cewa Allah da kanshi ya yi amfani da ilimin hankali wajen yi makafirai magana, wajen yi makafirai magana. Duk gaba ɗaya in mun diba ilimin tauhidin rububiyya wanda ya zo cikin Qur'ani, duk gaba ɗaya yana magana ne akan ilimin hankali. Tauhidin rububiyya gaba ɗaya in ka lura magana ce ta ilimi na hankali, wato ilimin aqaliyya ke. Fa qawluhu ta'ala, to faɗan Allah madaukakin sarki da ya ce awalam yatafakkaru fi anfusihim, ashe ba za su yi tunani ba a cikin kawukansu, ai a yunkiruna al-ba'tha, yanzu za su ƙaryata ranar tashin kiyama. Walam yatafakkaru fi anfusihim, tattare da ba su yi tunani ba a cikin kawukansu, kaifa kanu, kamar yadda suka kasance, wato adaman, babu su canza, thumma wujidu, sannan aka samar da su, atfalan, suna ƙananan yara, thumma shababan, sannan suka zama matasa, thumma rijalan, sannan suka zama rijalan kuhulan, manyan mutane, wa shuyukhan, sannan suka kasance tsaffi, thumma yamutu na, sannan suka mutu. Alaysa alqadiru ala khalqihim, ashe wanda yake da ikon halittarsu, wa tarbiyatihim, da tarbiyantar da su zuwa waɗannan matakan girma, thumma imatatihim, sannan ya kashe su, ashe alaysa qadirun ala ba'athihim, ashe bai da ikon kuma ya sake tayar da su? Wato yanzu ita magana ranar tashin kiyama baki ɗaya, gaba ɗaya a cikin Qur'ani, hujjar da Allah ya kafa ta cewa zai tada mutane, kuma hujja ce wadda kowa yana iya fahimta ta, shine in dai ka yarda Allah shi ya halicci kowa kuma shi ya halicci komai, to an gama magana, an gama magana. Saboda in dai yana da iko na ya halicci komai da komai, to in kuma ya ce sannan kuma yana da ya yi nufin ya kai ƙarshen su a wani lokaci, to kai awwa kace bai yiwa, kaga ba kace bai yiwa, saboda ka yarda shi yayi abu ne. To wato mu gane sifa Allah ta ƙudura, al-qudratu wal iradatu. Wato Allah yana da iko, sannan babu abin da ya takaita iko Allah, ba abin da ya takaita iko Allah. Dole kai musulmi ka yadda Allah yana da cikakken iko. Ya Ba shugaban ƙasa ka da cikakken iko ba, shi da executive president. A'a, Allah shi ne wanda yake da cikakken iko. Me ake nufi da cikakken iko? Shine ikon da ko da wasa ba ka da ikon ka sa mashi kasawa. Ko da wasa ba za ka samu ikon Allah kasawa ba. Aka ce wai to ashe wanga abu ko na yiwa, to mi kaka bi kana mai Allah bai iya kenan? Bai yiwuwa malam, ba ka cewa wai ashe abin gana yiwuwa. A'a, abin da kawai ake so ka fahimta, ka gane cewa akwai Allah kuma shi ya halitta. To daga zaran ka fahimci akwai Allah kuma shi ya halitta, to daga nan abu biyu ka aiki: ikon Allah da nufin Allah. Allah yana da ikon ya yi abin da ga dama, kuma yana da nufin yin shi. Wato duk abin da Allah ya nufin yi, kai ba ka iya takaita nufin Allah. Ma'ana ba ka ce ma Allah ga abin da za ka yi, ga abin da ba za ka yi ba. Ka ce ma Allah ai wanga abin ya dace, wanga bai dace ba. Kai kai kaɗan kai wani yawa. Allah shi adda nufi. Nufin shi shine shi kayan ya fa'alu ma ya sha'u mata sha'a wa kaifa sha'a. Shi kayan abin da ya so, sadda ya so, yadda ya so. Shine iradatullahi, shine nufin Allah. Kuma duk abin da Allah ya yi nufi, to yana da ikon yin shi. Allah bai nufin abu ya kasa yin shi. Don haka ba ka sifanta Allah da kasawa. Wanda duk ya ce ashe yana yiwuwa ko a ce duniya ga ta zo ƙarshe, to yana bin Allah bai iya kenan. To kuma kai mu musulmi iyaka amsa muka gare shi guda ce ba ta da nisa. Sai mu ce to ka ce bai yiwuwa, to da yayi ka tun farko lokacin wanda yake babu ka samsam, to ya ce kuma wata rana zai kawo ƙarshen ka, to sai ka ce bai iya. Wanda duk ya ce ashe yana yiwuwa a sake tada mutane, sai a ce mashi to da Allah ya yi ka tun can farko, yanzu wata da kai ɗaya zai shi, wata da kai ɗaya ne fa. To yayi ka a da sadda babu ka sam sam sam, balle yanzu kawai ta da kai ɗaya zai. To wannan ne. To waɗannan su ne hujjojin Allah cewa Allah fa zai tada mu. Yadda kai imani da akwai Allah, kuma kai imani da ya halicce mu domin duka, to haka ne za ka yi imani cewa yana da iko ya kawo ƙarshen dukkan halittun nan baki ɗaya yadda ya ƙirƙire su can da babu su. Sannan yana da iko bayan duk ya halaka su gaba ɗaya ya sake dawo da su sabo hul, kamar yadda ya taɓa yin su can da farko. Duk wannan bai gagari Allah ba. Allah ba shi da wannan kasawa. To wannan kenan. To shine wato ka gane cewa wato abin da Allah ke cewa cikin wannan aya shine ka yi nazarin halittar ka kai. Allah bai je da kai nesa ba, ba cewa yayi je ka yi nazarin sararin samaniya ba, ko ka yi nazarin ƙasa da ƙarƙashinta, ko ka yi nazarin ruwa da ƙarƙashin, ko ka yi nazarin duwatsu. A wasu ayoyin da Allah ya ce kai hakan, amma ita ga aya yanzu cewa take ka yi nazarin jikinka, kanka kai, ka yi nazarin kanka, yawa, ka yi tunani a cikin halittar kanka, sannan ka yi nazari, ka yi bincike, ka ga yadda Allah ya halicce ka ɗin. Ashe za ka ce Ubangijin da ya halicce ka nan bai iya halittar samai da ƙasai? Ko kuma za ka ce ya halicci sammai da ƙasai ba manufa? Ko za ka ce ya halicci sammai da ƙasai ba ajali? Ko za ka ce ya halicci sammai da ƙasai bai da ikon halaka su kuma bai da ikon dawo da su? Za ka ce haka? Bai kamata ka ce haka ba. To shi ne a nan kun ga tun daga Addabari da Ibn Kathir da Aljazairi duka da suna yi mana magana akan mutum ya yi nazarin halitta kanshi, to sai mana bayani wanda a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka sani. Don haka shi suka kawo mana har zuwa yanzu. Sun ka ce kadiba tun ba ka a kowa ba a san da kai ba, lam yakun shay'an mazkura, mutum bai san abin wani abu abin wato ambato ba, sai Allah ya kaddari an ka samu cikinka, digon maniyi da kwan uwa sun ka haɗu, sai an ka samu ciki. Sannan halitta bayan halitta har an ka haife ka jariri, har ka girma ka zama matashi, har ka zama babban mutum, har ka tsufa, kuma sai Allah ya kashe.
To kaga waɗannan matakan halitta su ne bayyana suke ga duk wanda yake raye. Ƙwarai Makka sun san su, kuma har zuwa yau duk kowa san waɗannan matakai. Amma waɗannan matakai na zahiri, waɗannan matakai na zahiri ne bayyana su. Mu yanzu a rayuwarmu, in muka zo nazarin jikinmu, mu muna da fiye da abin da abin an ka faɗi a nan. In za mu yi nazarin jikinmu yanzu mu ƙara gane girman Allah, to wannan abin da an ka faɗi ƙarami ne bisa ga abin da yanzu duniya ta sani, ilimin da duniya yanzu take da shi. Amma likitoci ko yanzu ma, wato ni da ba likita ba ma, akwai systems, wato tsare-tsaren jiki waɗanda likitoci suka ambata, waɗanda muka ɗan karanta lokacin a secondary school, a health science muka karanta su. Ko yanzu ina tuno wanda na rubuta na tsare-tsare a jiki 18, tsare-tsare na jiki 18, systems na jiki, wanda kowane tsari zaman kanshi yake yi. Saboda yana zaman kanshi, to yau da za ka je ka binciki likitoci, za ka iske kowane ɓangare yana da likitan kanshi, likitocin da sun ka zauna kawai wannan ɓangaren sun ka wato ƙware a cikin shi, ɓangarorin jiki. Kuma yanzu ni waɗanga abubuwa da zan faɗi 18, ina sa ran da za a samu likita to zai faɗa muku fiye da abin da zan gaya muku. In ka faro daga zahiri, daga wajen jikin mutum, tsari na farko, system na farko shine tsarin fatar jiki. Ana ce mashi endocrine system ko endocrine system shine tsarin fata. Ka je ka gani littafi na an ka rubuta kan fatar jiki, littafai manya-manya, kuma har yanzu likitoci suna nan suna bincike akan fatar jiki. Ka je ka diba yadda sun ka bayyana yadda tsarin fata yake, karatu mai ɗimbin yawa wanda in ka karance shi ya kamata ka imani da Allah. Tsarin fatar jiki kawai da yawan kusurwoyin da ke ga fatar jiki. Kun san cewa fatar jiki duk kusurwoyi ce? A to kai ka sani, amma mutum nawa ya san cewa duk fatar jiki gaba ɗaya kusurwoyi ce? Mutum nawa? Da ka ce eh, ka bari sai sauran jama'a, kai ka sani, amma wasu fatar jiki gaba ɗaya duk kusurwoyi ce. Sannan daga kowace kusurwa na fatar jiki gashi yana fitowa, gashi yana fitowa. To banda gashi, me ke fitowa daga kusurwar jiki? Zufa, zufa. Kaga zufa da kake yi, me ya ake yi ruwan da ka sha can cikin jiki amma ka gansu waje bisa fata ka yi zufa? Saboda fata tana da kusurwoyi wanda zuwan yake fitowa. Fata tana mutuwa, fata tana da cututtuka nata masu zaman kanta da sauransu da sauransu. Fata tsari ce mai zaman kanta. Sannan yanzu akwai likitan fata. In ka je asibiti za ka samu akwai likitan fata. Menene muhimmancin zuwa ga jikin mutum? Zuwa na ce zuwa fa, menene muhimmancin shi? Eh? Eh? Rage? Eh? Me ya kawo magana suga kuma? Daidaita zafin jiki. Daidaita zafin jiki. In temperature ta yi yawa, jikinka akwai iyakar zahin da jikinka ka iya ɗauka. To in zahin ya wuce haka nan, to jikinka na buƙatar ya rage zafi. To sai ka yi zuwa, sai ruwan da a cikin jikinka sai ya fara fitowa ta hanyar kafofin fata. To yaya zuwa yake rage zahin jiki? Eh? Zuwan ko da zai fito daga jikinka yana da zafi. Don haka da ya fito sai iska ya buge shi, sai ya iska ce ya shiga cikin iska. To wannan iska ce wadda ya shiga cikin iska, to kai ko sai sanyi ya bugi fatar, sai ka ji sanyi. Shi ke wannan sanyin sai ya rage yawan zahin da ke cikin jikinka.
Kaga wannan duk bincike ne wanda likitoci sun kai, suke faɗin wannan tsarin rage zafin jiki. Idan ya zama can cikin ciki abin ya gagara, saboda tun harko can cikin ciki can ne ake rage, wato ake daidaita zafin jiki, jikinka yake daidaita zafin shi a cikin ciki. To in ya gagara ne ya zama sai an amfani da fata, sai ya fito waje a yi amfani da fatarka. Yawa, to wannan kaga wannan kenan. Daidaita zafin cikin ciki shine suke likitoci suke ce ma metabolism of the body, ko daidaiton zafin jiki. To wannan, to kuma wani aiki fata kai banda shi, wani aiki fata kai? A banda wasu kariya da sauran. Eh, Malam Ibrahim, kai an likita. Eh, to banda kariya fa. Eh, kana iya ce man kariya, eh, gaskiya ne, duk ta kare sauran jiki. Kana iya ce mana kwalliya, ko ba haka ba? Kaga ai yanzu da za a heɗe ka a cire fatar jikinka, ai ba ka kalluwa, ko ba haka ba? Yawa, sai a ganka wani irin dodo, amma ai kaga fata ta yi maka kwalliya, ko ba haka ba? To akwai wani aikin, shine tana ɗauko vitamin nawa daga rana? Vitamin nawa? Vitamin D daga rana. Daga rana fata ta tsotso zafin rana. Akwai wani vitamin cikin rana wanda jikinka ke buƙata, fata ka ita take tsotso shi daga cikin rana da ne. To ai na ji ashe kai ma ana ran ba baka baya ba, ashe scientist ne. Yau sai ta tsotso shi ta shigan ma jiki da shi. Kaga wannan yana cikin aikin fata. A taƙaice, idan likita ya zauna yana faɗa maka ayyukan fata, to ko na an ka tsaya da Allah ya ce awalam yatafakkaru fi anfusihim, to ko ga fata ɗaya an ka tsaya, ba sai an kai ga sauran anfusihim ɗin ba. Yawa, ya kamata ka gane girman Allah. To kaga tsari na biyu mai bi fata shine tsarin tsoka. Tsarin tsoka wannan ma tsari ne mai zaman kanshi. Malam Ibrahim, to kai bari mu dawo gare shin likitoci sun ce tsoka cikin jikin mutum kala nawa ce? Eh, wannan ka je ta magana wai tana da yawa. To ai na san tana da yawa. Abinda na tambaye ka, ni na san na karanta amma na manci. Da likitoci sun ka ce a'a, kala 70 da wani abu ce tsoka. Wannan sa ran haka tsoka tsoka kuma kowace wallahi likitoci sun mata sunanta, kowace sai da likitoci sun kai mata sunanta. Amma kaga kai gare ka duk sunan su ne tsoka. Eh, Allah sarki. Kawai kai dai tsoka ka gani, amma shi likita ya san bambancin kowace tsoka da tsoka, kuma ya san aikin kowace tsoka da tsoka, kuma ya san kowace tsoka inda take a cikin jiki. Da an ambaci wata tsoka, da ɗan uwa likita ya ce tsoka kaza, ya faɗi wani abu na turanci wanda ban iya faɗi yanzu. To shi ɗan uwa likita ya san daidai inda wannan tsokar take, kuma ya san aikin da take yi cikin jiki. Tsoka kuma da kala kala ce a cikin jiki, amma kai iyaka abin da ka gani shine tsoka. Da yanzu za a yanke rago a heɗe shi, kawai kai iyaka abin da za ka ce yanko man tsokar nan wurin, yanko man tsokar can wurin, saboda kai nama kawai ka gani. Amma shi likita ikon Allah gani a wurin, amma haka likitan da ya san ikon Allah. Wani likitan kuma zai ga ikon Allah amma bai gane shi, bai gane shi. To jama'a, a jimuje a gano ko tsoka nawa ake jikin mutum. Ni ina ganin kila zuwa gobe dai ni ina iya gano muku su. Zuwa gobe ina iya gano muku ko tsoka kala nawa a jikin mutum, amma ya kamata wasu su taimake ni a yi wannan aiki. Za ka yi mana Ibrahim? To a yi wannan aiki. Sai ita ma tsoka tana ba jiki kwalliya, tana ba jiki kariya. Dan yanzu ka diba, akwai wanda taba ganin skeleton na cikin skeleton shine tsarin kashi ko shine tsari na uku da za mu faɗi, tsarin kashi shine skeleton. Yawa, to shi ne yanzu da za a baka haka nan zalla kashi, ai kaga baka da kyawun gani ko? Eh, amma sai da hankali lulluɓe ka da tsoka sannan kai yan ma'ana, amma ma'anar bata isa ba sai an sa maka fata. Yawa. To kashi, lokaci kashi kala nawa aka jikin mutum? Eh, to ashe kaga wato yanzu na samu taimako.
Kashi nawa? Kashi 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 iri daban-daban cikin jikin mutum 206. Kashi kashi 206. Akwai haƙori cikin shi? Yawwa, ai ta isa. Saboda ina son kada in yi kuskure, don na rubuta cewa akwai tsarin haƙori daban. To ban son wani likita ya ce ma ai duk kashi ne, ashe da daidai na rubuta ke. Yawa, kaga ba da kashi ba, 206 jama'a, kashi kala kala. To bari mu tsaya nan. Insha Allah gobe za mu ci gaba da wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.